Hello my Gen Z fam, ya kuke? Ga mu fa mun ƙara durowa. Muna farin cikin sake jamewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin namu, the best Gen Z show with the best Gen Z gang. Kun gane ai, da fatan duk kuna lafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan shirin namu na Arewa Gen Z shiri ne da a koda yaushe yake celebrating matasa, yake kawo mu together domin a tsira tare, a gudu tare, a tsira tare to the right place. Kuma dai kun sani, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe. Kamar yadda kuka sani kuma, Maryam Suleiman ne sunan. Sannan today in the studio ina tare da abokin aiki na. Kun dai san shi, ba sai na faɗa ba, Abba S Boy. Su waye?
A tafa su baba ne.
Su baba ne.
Gen Z family, barkamu da sake kasancewa tare da ku in a very brand new episode of Arewa Gen Z. Kamar da kuka sani, every week muna zakulo muku talented Gen Zs around arewacin Nigeria. Gen Zs that are making a difference, Gen Zs that are representing Gen Zs positively a ko'ina a faɗin ƙasar nan. So ku biyo mu a cikin shirin, we are about to begin. A gani na.
No, the first thing da muke fara cewa, kana cewa na yi kyau.
No, ai yau baki kyau ba ne shi yasa.
Yau ban yi kyau ba? It is not possible. No.
Okay.
Ni kaina na san yau na yi kyau.
Okay, kin ɗan yi kyau.
Okay, ai ba sai ka faɗa ba. Ni kaina na san.
Ɗan, like, emphasis on ɗan, kin ɗan yi kyau.
A'a, ba ɗan ba ne, ni kaina na san na yi kyau.
Well, masu kallo za su faɗa kin yi kyau ko bai kyau ba. Ni ba ruwana.
Kuma kun san kun yi kyau saboda kamar ko da yaushe my outfit mostly they are from MLC Ready to Wear by Aisha. Kamar yadda kuka sani, suna Abuja, suna Kano, they are just a DM away. Za su yi muku delivery duk inda kuke, no matter where. Kun dai gani yanda ake yayin zafafan kaya, ku hanzarta.
Yeah, shout out to MLC, right?
MLC Ready to Wear.
MLC ni ma ya kamata MLC. Ko ba sana maza ne. Well, don't forget to patronize MLC. They are very good ko ba gaskiya ba. So a gurguje, we don't have much time a gani na.
Of course. A gani na, yeah.
And the topic is, wai shin, can you still be friends with your ex? Is it possible?
To be friends with your ex, kaman zai iya ɓata maka current relationship ɗinka.
Yes.
I think it's possible.
No, it's not possible.
It is.
It's not possible. Idan kin ga zama possible, sai dai in an samu.
Abba, irin ku ne masu holding grudges.
No, I'm not holding grudges. I don't really hold grudges.
A eh mana.
Kawai I let bygones be bygones because I go bygone.
Oh my God.
You got it? But the thing is, but it's normal friend.
Yeah.
Yeah, you can be friend with somebody ku koma soyayya, but it's impossible daga soyayya ku dawo friendship.
Then yes. Why you ce it's impossible?
No, it's impossible.
It's very, very possible.
No.
Za ka iya yi.
But I think we have some comments on the screen.
Of course.
So za mu ji ra'ayin mutane me suka faɗa a kai. What did this one say?
Ban rana da ex, ni idan na bar aji bana maimaita.
Ni idan na bar aji ba na maimaitawa. Me sunan shi?
A'a, ya masa zafi Ali.
Ali, shout out to Aliyu, Ali Gadanga, Kusa Yaki.
A'a. Let's see the next one.
Who do we have next? Me zan yi da wani ex? Wannan past tense ne. I told you.
Har yanzu dai muna mutunci da ex ina.
Maybe, okay.
Sometimes faɗa ne za a yi, zaka ga sometimes you're not even compatible for each other. Wani lokacin ma rabuwan bai yi daɗi ba.
It didn't work out.
That is when zaka kira shi ex ɗinka, gashi gashi gashi.
So then, okay, so then rabuwa bai daɗi ba. It didn't work out between you two. Kun gane cewa you guys are not compatible. Me yasa ku dawo friends?
Because you're not compatible maybe to be in that intimate relationship.
You are not compatible in all aspects. Be it be friendship, be it be relationship. An riga an wuce gurin, an wuce gurin ne kawai.
A'a, gaskiya.
Maryam Barwana, my artist is waiting for me and it's time for E-Spotlight. Jama'a masu kallo, kamar yadda kuka sani, za mu tsallaka shirin E-Spotlight.
Yeah.
Kamar yadda kuka sani, every week muna zakulo muku super talented Gen Zs from around arewacin Nigeria wanda suke represented in Gen Zs positively a kowane fanni, mawaka, actors, masu kere-kere da sauransu. Kuma a yau shirin bai kasa a gwiwa, muna tare da one of the best, ko kuma in ce one of the trending artists da muke da shi a arewacin Nigeria, wato Malam Six. Na ce Malam Six, na san kun gane, in ba ku gane ba na san kun san Lasisi Fari. Idan kun ba mu dama, bari mu dan kalla kaɗan daga cikin Lasisi Fari sannan sai ya shigo. 7, Malam 8, Malam 9, why 6?
Malam 5.
Eh, so ka san like artist na buƙatar stage name.
Okay.
So Malam Six, na sha wahala kafin samu suna.
Okay.
But finally akwai sunana, akwai na babana, har da kakus.
Okay. Da a cikin shirin.
Duka a ciki aka haɗa.
Eh, a cikin Malam Six kenan.
Nice, nice
So
Yep.
one, nice.
Malam yana representing duk wani Bahaushe ne.
Okay.
Okay.
Okay, like aboki.
Yes.
So sannan shi kuma Six ɗin, Suleiman Ilyasu Sa'id.
Wow, amma
Okay, ah, that's great.
It's very unique.
sunan ya yi daɗi.
Eh.
Yeah, makes sense.
Kaga it's meaningful at the same time kuma sunan yana da daɗi.
Yeah, sure.
Afrobeats, Amapiano, duka su biyun are both vibrant kamar yadda muka sani.
Yes.
Me yasa ka zaɓi ka biyun style ɗin?
So Ni abin ma da ya sa na fara waƙa, ba mu da wakili. Har yanzu ina jin haka. Ba ina nufin lalle ilalla ni zan ba. But na san in dai na fara ko ba gama ba, kamar na buɗe wani hanya, wani zai zo ya ƙarasa.
Wani zai yi, of course.
Shine dalili.
As an artist, definitely maybe in this industry, I don't know, because some artists will just feel like, no, ni bani da wani someone that I look up to. I'm just an independent. Do you have someone that you look up to music industry, arewacin Nigeria, ko maybe outside arewacin Nigeria music industry?
Akwai, amma wani matsala nake samu ba idan na riƙe wani a matsayin kamar role model nawa, ina bin shi, ina bin shi, sai in ga yayi ƙaton mistake. Bari in baku misali.
Okay. Kaka kama suna.
Ba kama suna ai, ba ruwana.
Okay.
Ai like ba da mutum da yake faruwa ba.
Oh, yeah.
In na faɗa kuma za ku tuna.
Yes.
Like akwai artist ɗinmu da yawa wanda zai fara tafiya ri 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 ri. Ana zuwa wani guri daidai lokacin da zai representing North, duniya ta gan mu gabaki ɗaya. Sai zo ya ƙaton mistake ɗin da zai faɗo a neme shi a rasa.
Yeah.
Da na faɗa ma haka za ka tuna wasu da yawa.
True.
It's like ya zama kamar wani bridge ne da ka je za ka faɗo kawai shikenan ka faɗa ƙasar ruwa.
Ba ya tsallakewa.
You are gone forever.
To amma me yasa ba a tsallake wannan bridge ɗin?
What do you think? Why?
Eh, da farko ban san dalili ba, amma daga baya saboda na san ina so in wuce wannan gadan.
Okay.
So dole zan binciki menene solution ga wannan ƙalubalen. Abin da na samu shine kamar kowane industry yana buƙatar ilimi.
True.
So akwai wani abu a arewa, idan kana nema ka yi hit waƙa, dole dole ko kana so ko baka so kana da limit. Like daga kan lyrics ɗinka, like
Okay.
Sure.
dressing, so what you're doing, ya kake abubuwan ma, dole dole ba lallai kai ba wai abin da kake sanyi ba kenan, amma dole suna da limit.
The way you do your videos.
In baka wani abun ba, ba mai kalla.
Definitely.
Za su ji shi like sun saba da abu local, sorry to say, an saba da fan base ɗin local sun fi yawa.
Amma ga wanda kaman yake discovering music ɗinka maybe for the first time, tunda ka ce an saba da local ones and then mutane sun zo sun fara discovering irin music ɗinka.
An saba da local ones.
For someone that is just discovering it, ta za ka mishi describing irin music ɗin da kake yi?
Music ɗin da nake yi, na farko kun ji na muku magana na ce artist ɗinmu da yawa suna targeting local. So ni music ɗina duk wanda ya ji, if you are local zai burge ka. If you are not local still zai burge ka duk wayewanka.
Okay.
Okay.
Na yi shi haka ne purposely.
Kai mixing ɗin shi kowa
Yauwa,
So just so as to
ma zai iya ji.
yauwa, bai tafi can deep.
blend.
In za ka ji akwai wani culture na arewa. In dai kai ji na arewa ne, in ka kunna Malam Six aka ji wasu sinadarai suna motsa, dole za a motsa ma tsamin cewa yes, this is from north.
Za ka ji. Ƙwarai da gaske. Akwai wani artist da maybe za ka so a ce kai collaborating da shi first of all a arewa da kuma outside arewa?
Collaborations ina da su shekara 5 ma da ya wuce. Da artist ɗinmu like kawai dai ka san an ce da muguwar rawa.
Okay.
Gara ƙin tashi.
Gwara ƙin tashi.
Ina da like kafin lasisi ma mun yi wannan tarairaya
Gaskiya.
Okay.
3 years before. Like shekara 3 kafin ma mu saki lasisi. So ban da plan ɗin ma sakin lasisi, kawai wani ikon Allah ne ya zo aka yi aka saki kuma. Eh.
You are not just a performer. Of course, kana da skill, you are a sound engineer, right?
Yes.
Tabbas. To ta ya shi wannan technical skill ɗin naka ya yi impacting music career ɗinka?
So ba dan shi ba ma da bana nan.
Wow. Wow.
Wallahi shine abin da ya riƙe ni nake ci nake sha production, songwriting.
Okay.
Wow.
Okay.
Ina rubuta manyan artist ɗin da ba kwa tunani waƙa.
Yep.
Wow.
Haka ne.
Ku san wannan.
Malam Six, ba mu da time, kuma kai artist ne, duk masu kallon ka sun san yanzu by now, in ma wanda bai san ka ba ya san kai mawaki ne.
Ya san ka yanzu.
I want you to make a song about Arewa yanzu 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 nan kafin mu wuce.
Yanzu yanzu?
Yes.
As a songwriter.
Ani ba ba haka muka yi ba.
As a talented, you just like just a freestyle.
So,
Ko kuma any of your songs, like.
Anything.
okay, any of my songs?
You can throw anything.
Yes.
Wanda ba releasing ba.
Do one, anyone, yeah, wanda baka release, maybe wanda ba sani ba, wanda is coming.
Kowanne.
Ba aboki ba amini, haka kowa ya guje ni. Ba rasa na Allah, akwai kalilan da suka so ni. Babu bene babu tsani, rayuwa ta ba su kuni.
Eh, eh. Eh, eh.
Da na nemi taimakon su sai kaga sun watse sun bar ni.
Malam Six, thank you very much for
In na
Thank you so
coming.
mazo su yabe ni.
much.
Wish you all the best, brother. All the best.
Thank you.
Thank you.
Jama'a masu kallo, Malam Six kenan, bari mu je mu dan huta. Idan muka dawo, make a difference na jiran mu, that one thing na jiran mu, kuma Africa in 60 seconds na jiran mu, ku dakace mu.
Gen Zs, welcome back. Mun je mun dan huta mun dawo saboda kun san we have a lot more for you. Kamar yadda kuka sani, za mu dora da shirin Make a Difference, inda muke shigo muku da Gen Zs 'yan uwanmu wayanda suke sa muna zama muna alfahari da su a faɗin duniya baki ɗaya. A yau za mu karɓi bakuncin Yusuf Hassan, ko in ce Yusuf Aminu Hassan, wanda aka fi sani da Baba Sadi. Idan ya shigo za ku ji daga gare shi. Voice over artist ne, comedian, duk da ya ce ya dan janye comedy din, amma maybe za mu dan sha dariya, maybe it's our luck today. Idan ku bani dama, Yusuf Aminu, please, bismillah.
Sadi, barka da shigowa.
Ba.
Yawwa, ni na ji nickname ɗinka Baba Sadi.
Eh.
Shine nake so na ji, shi wannan Baba Sadin daga ina ya samo asali?
Eh, ai ina ƙaunar zabo ne, Baba Zabi ne.
Ok, Zabi ne.
Ok, Baba Zabi ne.
Eh.
Masha Allah.
Kana ƙaunar zabo?
Eh, akwai zabo, muna ƙaunar sa mu da shi.
Kuna
Kin san ya fi kowane nama laushi
Allah sarki.
Allah.
wajen tauna.
Allah. Wato ba ƙaunarsa kake a matsayinsa na mai rai ba.
Eh.
Sai idan an yanka shi an soya.
Eh.
Ya fi daɗin ci.
Na ɗauka Na ɗauka kiwo yake, ashe ci ne.
A na fi ƙwarewa dai wajen cin.
Wajen cin.
Eh, gaskiya ne. Duk haka muke.
A, yana da kyau ai.
Baba Zabi, Me ya ji hankalinka ka fara wannan aiki na voice over?
Zabi.
Gaskiya abu ne wanda ya daɗe yana burge ni, in dai ina kalla sai in dinga ganin to ya aka ake ɗaura muryar. Shine abun da ya ji hankali na, na ga ya kamata a ce ni ma na je na ga yanda ake yin abun. Shine dalilin da yasa sai na fara, abu ne wanda yake burge ni sosai.
Amma da ka fara, wanne ka fi jin daɗin yi a wannan aiki na voice over ɗin? Maybe animations ne, ko kuma irin commercials, tallulluka, ko kuma maybe fina-finan ƙetare da ake fassarawa, wanne ka fi jin daɗi kake son yi?
Kamar animation ɗin na yara ni ake bani nake ɗaurawa. Kamar Akili and Me, su Engen, da akwai na ciki.
Duka kana ɗorawa.
Ina ɗaurawa.
Saboda muryar ma ai.
Ka yi kamar characters za su kai nawa misali?
Kamar akwai Little Lion, akwai Joshua. Kamar yanzu su nake yi.
To, A biyu.
To, zaɓi ɗaya a ciki sai ka ɗan
A duka ma.
Akili, ki zo mu tafi, ya kamata ki yi sauri domin Umma tana jiran ki, ki taho mu tafi.
Wannan na Akili kenan.
Eh, wannan na Little Lion.
Na Little Lion kenan.
Na Little Lion.
Okay, to sai wanne?
Sai na Joshua.
Aha.
Shi wannan ruwan da kuke gani ruwa ne mai amfani wanda duk wanda ya sha zai ji daɗinsa.
Yanzu a yanda ake ciki, kai ɗalibin makaranta ne kuma kana karantan computer science
Eh. Na'am, eh, haka ne.
Ɗan uwanmu ne kenan.
A Kano Poly.
Eh.
Ya hakan yake baka daman balance rayuwanka na voice over artist da kuma karatun da kake yi?
Eh, ai kamar part time na zaɓa nake zuwa.
Okay.
Juma'a da Asabar da Lahadi. Kuma kaga sai bayan Juma'a sannan karatu yake farawa part time. To shi kuma nan zan zo ne da safe sai na aiki na sai na tafi.
Sai ka tafi.
Kwarai da gaske.
Mu ɗan tsallake daga layin voice over. Ɗan yi personal tambaya. Duba da yanayin jikinka.
Eh.
Da jikinka da shekarunka, sai in ce ɗaya yana barin ɗaya a baya. Na san dole kuma kana fuskantar abubuwa daga gurin mutane, wani baya sanin cewa shekarunka ma sun kai. Ko ba haka ba?
Gaskiya
Ya kake fama da mutane?
A to dole tunda na zo a haka sai na yi haƙuri da al'umma.
Tabbas.
Sakamakon yau ma an yafe min kuɗin ɗan sahu da na taho.
Ah, masha Allah.
Saboda wani ya ga na zaro wayata a cikin ɗan sahu, to ban sani ba dai me ya tunanin ya ɗauko. Allah masani.
Allah
Ina sauka sai ya ce in je kawai shi ya ban min in yi tafiya ta.
Ya ban maka, Allah sarki.
Allah ya bashi lada.
Amma ko akwai yiwuwar 'yan kallo su san ko shekarunka, saboda wanda suke maka ɗan gani ganin nan su ga sun haɗu da kai su san cewa wannan fa ba yaro ba ne.
To ni dai dattijo ne, ba sa'an yaro ba ne.
Kwarai da gaske.
Mu ma mun gani yanzu.
Ma mun sani.
Dattijo ne.
Yeah.
Dattijo ne.
Kwarai. A yadda kake yanzu, duk da cewa kana karatun computer science a Poly kuma gashi kana voice over.
Eh, na'am.
Shin me kake so ka zama a gaba?
Eh, zan so na koma aiki ƙarƙashin Abin da na karanta computer science. Amma shi voice over ra'ayina ne, ina son shi sosai ne. Shine dalili daga nan har zuwa lokacin da Allah zai karɓi rayuwar mu, in dai muna da damar da za mu je mu yi Yauwa, za mu je mu yi voice over.
Mu voice over.
A mun karɓi wannan dattijo ya ce in dai muna da damar da za mu je mu Habawa, na karɓa.
Ƙwarai da gaske. Za mu je mu yi. Kina ganin kin san ba sa'an yara ba ne.
Baba Zabi, idan on a normal basis, lokaci na rayuwa haka, ya kake training voice ɗinka? Ka san wasu zaka ga suna shan shayi ko da yaushe saboda yanayin murya, saboda wani lokaci zaka ana yawan samun sore throat, wani wajen maƙe murya da sauransu. Me da me kake yi don inganta lafiyar ita muryar taka?
Eh, gaskiya kamar dai shi maganar shayin ana samun sani a shi muka fi amfana da shi a wajen.
Sai a sha, yana ɗan ragewa.
Eh, yana rage raɗaɗi.
Ok, raɗaɗin murya ko kuwa raɗaɗin?
A za ka ji abin ya zo ma da sauƙi.
Ok, ya, ƙwarai.
To gaskiya yau dole Abba ka siyo zabi.
Ba mu Da lokaci mai yawa, kuma na san masu kallo suna kallon ka, kuma na san by now ka riga ka zaburar da wasu domin su fara wannan harka ta voice over artist. Maryam za ta tambaye ka tambaya, amma kafin nan ya kamata in dan baka abu kaɗan sha saboda ya rage raɗaɗi ko?
Allahu akbar. Kuma a wannan yanayi na yanayi da ake ciki kaga Wallahi tallahi.
Dan ma dai babu zabi a kusa. Ai ba mu san da haka ba, da an ajiye zabi.
Yawwa.
Amma dai kafin ya kawo abin shan, ina so ka ba wa Gen Zs shawara. Akwai masu kallon ka wayanda na san dole wasu ka ba su sha'awa a halin yanzu ganin yadda kake tafiyar da rayuwarka. Ka ba su shawara domin su tashi su nemi na kansu.
Gaskiya ne, ita rayuwa ba ta yiwuwa ma ka zauna a gida ko ka dogara da cewa wani zai baka, wahala ce.
Tabbas.
Kawai ka sa a kanka a ranka cewa za ka iya, ko menene shi aka kawo ma shi, ka tashi ka yi da ƙafarka, za ka iya. Akwai abubuwan da yawa na sani tsayina ba zai kai ba ko kuma zan sha wahala a kansu.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne.
Amma haka nake haƙuri in tashi in fita in neme sa. Sakamakon shine mafita. Duk ranar da aka wayi gari babu wanda zai baka, to kana tare da wahala.
Baba Zabi, ga gashi kaɗan.
Ƙwarai da gaske. Abba, a bashi drink, na ji muryar ta fara rawa.
Allahu akbar.
Ta fara yawa.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Kace ina cikin alkhairin Allah.
Kana cikin alkhairi.
A kana ciki. Muna farin ciki samu ka a daidai wannan lokaci. Thank you so much.
To muna godiya.
Yauwa, to Gen Zs, Yusuf Aminu kenan wanda aka fi sani da Baba Zabi. Kamar yadda na gaya muku, dama ba za a rasa ɗan shan dariya ba, gashi kuma ba sha Allah mun ɗan kyakyasha. Za mu je mu ɗan huta, da zarar mun dawo kuma kowa ya haɗa jakar shi, za mu zagaya Afirka cikin daƙiƙa 60. A jira mu.
To Gen Zs, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kun ji tattauna da muka yi da Baba Zabi, kuma da fatan za a ci gaba da dagewa kamar yadda ya ba da shawara. Ba zai yiwu kana zaune a gida ka ce kana so ka zama wani abu ba. You have to go out, you have to put in work, you have to put in pressure har ka samu abin da kake so ka samu, ko ba gaskiya ba?
Of course. Ƙwarai da gaske.
So a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, za mu tsallaka Africa in 60 seconds. Za mu ɗan leƙa mu ga me Gen Z suke yi around Africa in 60 seconds. Amma ni kaɗai zan tafi ba tare da Maryam ba.
Na gama shiryawa ka ce kai kaɗai za ka tafi?
Saboda ita tana na bata tana ɗan shan drink.
Na shirya tsaf.
Ok, kin shirya?
A shirye nake.
Masu kallo, bari mu je mu gani menene Africa in 60 seconds na bana.
Matashiya 'yar Arewa wacce ta fito daga jihar Gombe mai suna Hauwa Magaji, wacce ta kasance mai hange da kuma mai da hankali sosai a rayuwa, kuma tana da gogewa mai ƙarfi a masana'antar nishaɗi. Hauwa Magaji, wacce ta kasance 'yar jarida mai gabatar da shirye-shiryen talabijin. Hauwa Magaji ta fara aiki ne a matsayin mai son sanin makaman aiki, wato intern, a gidajen rediyo irin su Ray FM da Sound City FM, inda ta yi aiki da VJ Adams. A yanzu dai Hauwa ta kaddamar da nata tashar YouTube inda take ɗaukan nauyi tare da gabatar da shirye-shirye guda biyu wanda suka shahara, wato Who is in My House da Drive Me with Hauwa Magaji. Matashi mai suna Huzaifa Jamil Kofar Mata, wanda ya taso da son taimakawa matasa, musamman mata da ƙananan yara. Shi ne shugaban Girls Gate Initiative. Yana ɗan shekara 15 kacal ya kafa cibiyar koyar da sana'a ta Al-Isan, inda suke koyar mata da yara har da ɗalibai sana'o'i daban-daban, inda sun koya mutane sama da 50,000 a faɗin arewacin Najeriya a cikin shekaru 7 da suka wuce. A shekara ta 2022, ƙungiyar CITAD ta Kano ta zaɓi Huzaifa a matsayin Gender Based Violence Champion saboda gudunmawar da taimaka da yake wa mata da ƙananan yara, domin har ƙungiyoyin ƙasan waje suna madalla da ayyukan da yake yi.
Shout out to Gen Zs out there that are making a difference. Mun je mun dawo kuma mun ga two Gen Zs that are actually trying and that are actually putting in work, putting in pressure. Kamar yadda muka faɗa, you have to go out, you have to work.
Sosai.
Dole ne ba za ka zauna a guda ɗaya ba. Kin ga one of them is Hawa Magaji.
Hawa Magaji.
She's a media personality and she's breaking boundaries.
Content creator. Of course.
Because I like it. Kin gane, duk da cewa ni namiji ne, na fi son ga maza suna ƙoƙari, amma ina jin daɗin ga mata are doing something extraordinary. Kin gane?
Are you?
Yes, no.
Da gaske?
Eh, no.
Gaskiya ban sani ba dai tukuna, but we will find out.
I I support women. Yes, I support women. I love it. I love to see them doing wonders.
Eh, musamman yanzu mata yanda suke fitowa, especially this content creating.
Kin gane? Ƙwarai da gaske.
Yanzu 'yan mata sun karɓe shi sosai and it's working.
Yeah. Da ma iya kwanci ki san na ga wata yarinya da take, she's into tech. I think she's the first female 'yar arewa da na gani that is into tech. I was I was impressed.
How do you know?
No, I know she's into tech and she told me.
I am impressing for you too.
No, don't be impressive for me. And the second one we have Huzaifa Jamil.
Huzaifa Jamil, of course.
Yep.
Executive Director na Girls Initiative.
Huzaifa Jamil Kofar Mata. Girls, correct.
Ka san komai na mata ne, in an samu a dinga ba mu.
Shi ma wanda ya waƙa yanzu ya ce ba
Shi ma ya haƙura kenan.
wanda ya waƙa yanzu ya ce ba haka ba ne, ya canza.
Gaskiya haka ne, bai isa ba.
Well, these two Gen Zs are actually doing well. Kuma na san by now a episodes da muka yi na baya kun san yadda muke ɗauko muku su daban-daban, wata rana na maza, wata rana mata.
Ƙwarai.
Kowannen su is trying, and haka muke so. Muna son Gen Zs out there da suke kallon mu su ci gaba da ƙoƙari, mu ci gaba da representing positively duk abin da kake da shi, da wani talent, wani baiwa da kake da shi, bring it out, push it.
Tabbas.
Baka san inda rayuwa za ta kasance ba, wata rana sai labari, ko ba gaskiya ba.
Ƙwarai da gaske.
That's it. Maryam, over to you.
A daidai wannan gaba kuma za mu tsallaka that one thing, wato abu ɗaya.
Yep.
Maybe abu ɗaya da kake so Abba ya baka a cikin dressing ɗin shi, kayan jikin shi.
Ko ɗaya ba zai samu ba.
It might be the pickup, it might be the maybe jacket, it might be his shoe. Dan Allah wani ya zo ya karɓi takalmin nan.
Ki faɗa musu gaskiya, Maryam, that one thing, this is not the topic.
Yana da kyau sosai.
Ki faɗa musu gaskiya, tell them the truth.
Well, Gen Zs, kamar yadda kuka sani, that one thing segment ne wanda muke zakulo Gen Zs yan uwanmu da kuma na gida da mu, kowa ya faɗi menene abu ɗaya a depend, it's depend da topic ɗinmu na ranar. Well, topic ɗinmu na yau, menene abu ɗaya da zaka faɗa wa makwabcinka ko zaki faɗa wa makwabciyarki? Abin nan dai guda ɗaya ne, be it mai kyau ko kuma opposite. Kafin mu bayyana namu, bari mu je mu ji daga gare ku. Gen Zs out here, me za ku faɗa wa makwabtanku?
Eh, abu ɗaya da zan gaya ma maƙocina shine a dinga daidaita da sau.
Ya ci gaba da haƙuri saboda yanayin rayuwa. Ya kasance ina da maƙoci mara haƙuri.
Abu ɗaya tak da zan gaya maƙocina shine Allah ya ƙara mana haƙurin zama da juna.
Eh, maƙocina na mai fatan alheri ne, amma muna da matsala ɗaya da shi. Ya sayar da gidansa bai gaya mun ba, sai bayan ya sayar zai tashi ya gaya mun.
Zamantakewar rayuwa komai sai an yi haƙuri.
In dai bai yi haƙuri ba, to akwai matsala ya buga.
Godiya ga maƙocina sakamakon muna zama da shi lafiya.
To ni dai tsakanina da maƙwabcina sai dai fatan alkhairi.
To, abu ɗaya tak da zan gaya wa maƙocina shine ya rage gulma da sa ido.
Tabbas haƙƙin maƙwabtaka abu ne mai girma da ya kamata a ce kowa yana saukewa, sannan kuma yana da kyau a ce kana da kyakkyawar mu'amala da makwabcinka. Wannan abu ne mai kyau. Kamar yadda kaga ɗaya daga cikin Gen Zs shi ma abin da ya faɗa kenan, amma da ya ce ba a daina sa mishi ido.
Ɗaya ya ce a daina sa mai ido. Sa mai ido. To kai da ake sa maka ido, it's maybe kana yin abin da bai kamata ba ne. Ko kuma maybe akwai wanda kuma no matter what you do.
Ai akwai neighbors ɗin da zaka ga no matter what you do, idon su na kai. In sa idon mai kyau ne, yana da kyau, eh tabbas a sa wa juna ido.
Ƙwarai da gaske. Abin haushi, ki ga mutum maybe makwabcinka na cikin wahala, kai kuma rayuwa ta ma daɗi, wani ma ki ga yana zubar da leftover ɗin abinci a bola.
Abinci sosai sosai.
Makwabtanka kuma na fama, amma you don't care, kai kana ganin kai tunda ka tsallake kowa ma shi ya sani ma, it doesn't really make sense.
Kowa ma ya sha wahala.
Ya kamata muke dubawa, muke kula da haƙƙin maƙwabtaka because makwabcinka kamar fa ɗan uwanka yake.
Tabbas. Gen Zs, a daidai wannan gaba za mu tattare carpet ɗinmu, mu ba tabarma ne da mu ba.
Okay.
Carpet ne da mu, za mu nannaɗe carpet ɗinmu sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu. Amma kafin nan kada ku manta social media handles ɗinmu suna nan: Instagram, X, TikTok, Facebook, duka muna nan. Za ku iya zuwa ku tura mana saƙonni, musamman Gen Zs da suke so su zo nan domin ku zo a dama da ku. Social media platforms ɗinmu suna nan, za ku iya zuwa ku yi DM. Ba wai maganan sai kun yi hi waye waye ba, just ka faɗi ko ki faɗi menene talent ɗinki, what can you bring to the table, ka faɗa, insha Allah Za a yi maka reply, sannan kuma insha Allah za ka zo domin mu dama tare da ku. Kada a manta, haƙƙin maƙwabtaka abu ne mai matuƙar muhimmanci, mu tabbata mun riƙe junanmu.
Kuma Allah ya sa wutan arewa ka ta ƙara ɗaukewa.
Amin.
Sai mu haɗu next week. Bye bye.
Then this peace out.
To, muna godiya.
Ka riƙe ma. Kai ya zube. Ko zuwa
Abba, ya za ka zuwa mishi da yawa.
Za mu rage maka a nan saboda kaɗan shago. Yawa. Sha sha, ya ƙara ba.